Dafa'i da jalabi. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ya laɗifu wa ufawwidu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Dafa'i da jalabi da fatahi da buɗi. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hasbunallahu akan kanta dafa'i ce, ka samo dafa'i irin ta yana da wahala, kuma sannan a kankin kanta jalabi ce, don in tai maka dafa'i kuma sai ta zo tai maka jalabi, sai ta ije maka sharrori, sai ta ije maka bala'o'i. Bayan ga haka kuma, bayan ta ije maka waɗannan abubuwa kuma sannan ta jawo maka alkhairi. Haka muka ga taiwa sahabbai da suka faɗe ta. Alladhina qala lahumun nasu inna nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. So me aka faɗa bayan ayar? Sai ya ce fanqalabu bi ni'matin min Allah. Da suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, me ya faru? Allah ya ije musu sharri, suka juyo da ni'ima daga Allah wa fadlin da falala, lam yamsashum su'un, wani abu mummuna bai same su ba, wattaba'u ridwanallah. Saboda haka hasbunallahu dafa'i ce, jalabi ce, masu aikin ta kullum, mu dai yan yin ta kullum ne, alhamdulillah muna ganin alhairanta. To latifu ma kuma ita ma mu ma yan yin ta kullum ne insha Allah. Tsawon shekara da shekaru in Allah da muna so latifu ta zama mu, mu zama ita insha Allah. Allah ya mana fatahinta, ya mana ijabarta, amma dai latifu muna nan muna kafta ta. Allah ya taimake mu kuma za ka ga ijabar latifu sosai in kana yin ta. Latifu akwai daɗi. Allah ya datar da mu da fatahinta da ijabarta da sirrinta. Sosai kuma ufawwidu amri ila Allah. Ita ma me ya faru bayan an ce inna Allah basirun bil ibad? Ce fa waqahu Allahu sayyi'ati ma makaru, sai Allah ya ishe masa miyagun abin da suka shirya masa na conspiracy, na tuggu, na makirci, Allah ya ije. Saboda haka wannan daf'an wa jalaban ne, in ka ɗauki wannan aikin kana yi zaka sha mamaki, zaka ga ƙofofin alheri suna buɗewa, zaka ga samu, kana samu. Alhamdulillah, mun yi alhamdulillah. To yadda aikin yake shine zaka yi wuridin hasbunallahu wa ni'mal wakil ƙafa 450, hasbunallahu wa ni'mal wakil 450, sai ka ja ya latifu 1000, hasbunallahu wa ni'mal wakil 450, sai ya latifu 1000, 1000 kenan. Sai wa ufawwidu amri ila Allah inna Allah basirun bil ibad, iya nan zaka ja 100. To sai ka karanta wannan huɗubar wadda ake cewa ta sayyidina Khadiru ce, ya latifan bi khalqihi, ya aliman bi khalqihi, ya khabiran bi khalqihi, ulduf bina ya latifu ya alimu ya khabiru. Ya latifan bi khalqihi, ya aliman bi khalqihi, ya khabiran bi khalqihi, ulduf bina ya latifu ya alimu ya khabiru. Haka za ka karanta ta ƙafa 7 7. Sai ka ce kuma ya latifan lam yazal ulduf bina fi ma nazal innaka latifun lam tazal ulduf bina wal muslimin. Shi ma so 7. Ya latifan lam yazal ulduf bina fi ma nazal innaka latifun lam tazal ulduf bina wal muslimin. Ƙafa 7. Sai ka ɗaga hannu kai addu'a. Kai wannan sati ɗaya kai sadaka da abin da ya sauƙa, dabino, nono, kuɗi, za ka ga fatahi insha Allah. Allah ya datar da mu. Assalam.